Ta ADC.
A taronta na kwamitin zartaswa na ƙasa karo na 100, jam'iyyar adawa ta PDP ta tabbatar da dawo da Sanata Samun Anyanwu a matsayin sakataren jam'iyya na ƙasa. Da yake magana da manema labarai bayan taro a sakatariyar jam'iyyar a ranar Litinin, mukaddashin shugaban jam'iyyar Ambasada Umar Iliya Damagum ya ce Sanata Anyanwu ya masa bisa doka. Damagum ya ƙara da cewa za a gudanar da taron zartaswa karo na 101 a ranar 23 ga watan Yuli domin kammala shirye-shiryen babban taron jam'iyya mai zuwa. To sai dai bai bayyana ranar da za a gudanar da babban taron ba.
A nan kuwa jam'iyyar APC mai mulki ta bayyana cewa za a biya kuɗin fam ɗin taka miliyan 20 ga duk masu neman kujerar sanata a zaɓen cike gurbi na shekarar 2025, yayin da masu neman kujerar majalisar wakilai za su miliyan 10. Wannan dai na kunshe ne a cikin wani jadawalin tsare-tsaren jam'iyyar da aka fitar a Abuja jiya Litinin, wanda sakataren tsare-tsare Suleiman Argungu ya sanya wa hannu. A cewar takardar dai, masu neman kujerar sanata za su biya naira miliyan 3 a matsayin kuɗin fam na bayyana sha'awa, sannan su biya kuɗi naira miliyan 17 a matsayin fam ɗin takara. Masu neman majalisar wakilai kuwa za su biya naira miliyan 1 a matsayin kuɗin nuna sha'awa na gani ina so, da kuma naira miliyan 9 a matsayin fam ɗin takara. Masu neman kujerar majalisun dokokin jihohi a zaɓen na cike gurbi da za a gudanar za su biya naira miliyan 2.
Gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad ya amince labarai da hulɗar jama'a Muktar Gida ya fitar, inda kwamitin zai tantance dukkanin buƙatu bisa wasu ƙa'idoji domin tabbatar da adalci da daidaito da kuma ɗorewar tsarin. Kwamitin na kunshe ne da shugabannin gargajiya da alƙalai da malamai da ma'aikatan gwamnati da wakilan addinai da ƙungiyoyin fararen hula da kafafen yaɗa labarai, a cewar mai ba da shawara ga gwamna.
To yayin da aka gayyaci al'ummomin garuruwa da ƙungiyoyi na sassa daban-daban domin su aike da buƙatar samar da masarautu da kuma sarakuna ko kuma yankuna a can jihar ta Bauchi, wasu alamu na nuni da cewa mambobin ƙungiyar likitoci masu a ƙasar nan na iya shiga yajin aiki matuƙar gwamnatin tarayya ta gaza aiwatar da buƙatu da suka daɗe suna nema. A ranar 31 ga watan Mayu ne da fitar da wata sanarwa bayan taron ta na ƙasa, inda ta baiwa gwamnati wa'adin makonni 4 domin shiga tattaunawa da masu ruwa da tsaki don aiwatar da bukatun. Wa'adin dai na makonni 4 ya cika a yau ɗin nan, inda za a gudanar da taron gaggawa na ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewar a Najeriya, wanda daga bisani ɗauki mataki mai tsauri, ciki har da batun tsunduma yajin aiki a faɗin ƙasa baki ɗaya idan har gwamnatin tarayya ta gaza ɗaukar matakai. Daga cikin batutuwan da ƙungiyar take neman buƙatu a biya matasan haɗar da biyan kuɗaɗen horar da likitoci masu neman ƙwarewa a shekarar 2025 ga baki ɗaya, da kuma biyan kuɗaɗen alawus alawus na musamman ga likitocin, har ma da biyan kuɗaɗe da aka riƙe na gyaran tsarin albashi da ya kamata a ce ya ƙaru daga kaso 25 zuwa kaso 35. Haka kuma suna buƙatar a daidaita albashi a bisa sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa wanda aka jima ana nema.
Ƙungiyar manyan ma'aikata a jami'o'i a ƙasar nan SSANU ta buƙaci a daidaita tsarin biyan albashi a dukkanin manyan makarantu na gwamnati da jihohi domin tabbatar da adalci da daidaito. Shugaban SSANU na ƙasa Muhammad Ibrahim ne bayyana hakan cikin wata sanarwa da aka fitar bayan kammala taron kwamitin zartaswa na ƙungiyar karo na 51 da aka gudanar a jami'ar kimiyyar fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil a jihar Kano. Sanarwar, wadda aka aike wa kamfanin dillancin labaru na ƙasa nan a Abuja, ta ce majalisar zartarwa ta koka da yadda ake yawan jinkirta biyan albashi ga jami'o'in tarayya duk da cewar sauran ma'aikatan gwamnatin tarayya sun riga sun samu nasu.
To idan muka dawo Kano kuwa, hukumar tara kuɗin shiga a jihar ta Kano ta rufe shalkwatar bankin Eco da ke jihar Kano bisa kin biyan haraji. Haka zalika hukumar ta kuma rufe shalkwatar bankin Zenith da kamfanin gine-gine na AY mai kifi da waɗansu wuraren kasuwanci da dama saboda rashin biyan kuɗaɗen harajin yadda ya kamata. Rufe waɗannan wurare na bisa umarnin da kotu ta bayar a sakamakon gazawa wajen biyan bashin haraji da ya haura naira miliyan 740.
Da yake bayani ga manema labarai yayin aikin, mukaddashin darakta na sashen kula da basussuka da kuma aiwatarwa na hukumar, Hashim Hussein Adam, ya bayyana cewa wannan mataki ya yi daidai da manufar hukumar na ƙarfafa abin doka wajen biyan haraji a Kano.
A ranar Litinin ne wasu matasa mazauna garin Lafiyagi da ke karamar hukumar Edo a jihar Kwara suka kona ofishin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA bayan da aka kama wasu masu zanga-zangar. Rahotanni sun bayyana cewa an kona motoci guda uku da ake kyautata mallakar manyan jami'an hukumar ne a yayin zanga-zangar. Zanga-zangar ta biyo bayan koke-koke da al'ummar yankin suka yi dangane da taɓarɓarewar tsaro a yankin, ciki har da hare-haren 'yan bindiga da garkuwa da mutane da kuma kashe-kashe da suke faruwa. Masu zanga-zangar, waɗanda yawancinsu matasa ne, sun nuna takaicinsu kan halin da ake ciki tare da kira ga gwamnati ta gaggauta ɗaukar mataki.
To a unguwannin Koki da kuma Dukawa da ke nan birnin Kano, agogo na cewa ƙarfe 6 ne da minti 10, yayin da a can birnin Madina da ke ƙasar Saudiya agogon ke cewa ƙarfe 8 da minti 10. Kuma ana shan labaran barka da asuba daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
Majalisar Dattawan Najeriya tana gayyatar dukkanin al'ummar shiyar arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Northwest, zuwa taron wuni biyu domin jin ra'ayoyin al'umma dangane da gyara da taza da tsifa da za a yi wa kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 a ƙarƙashin kwamitin da zai yi gyara da kuma taza da tsifa a kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999 ƙarƙashin jagorancin sanatan Kano ta Arewa kuma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta ƙasa, Sanata Barau Jibrin. Za a gudanar da wannan taro na jin ra'ayoyin al'ummar arewa maso yammacin ƙasar nan, wato Northwest, daga ranar Juma'a 4 ga watan Yuli zuwa Asabar 5 ga watan Yuli na shekarar 2025 a Conference Hall a hotel ɗin Bristol Palace a birnin Kanon Dabo. Allah ya bayar da ikon halarta, amin summa amin.
Madadin iyalan gidan ni Honorable Muhammad Ahmad Danzago, a madadin iyalan gidan marigayi Ambassador Alhaji Ahmad Haruna Danzago da daukacin yan ƙungiyar Zago Aƙida na jihar Kano, muna mika saƙon ta'aziyar mu ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ta duniya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, gwamnan talakawa, da mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, bisa ga rashi na jigo, uba, kaka, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ya gafarta masa. Sannan ina mika ta'aziyata ga iyalan gidan shi marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata da yan uwa. Sannan ina so in mika ta'aziyata ga shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da shugabannin ƙasashen Afirka da shugabannin ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Godiya ta ga mai girma gwamnan jihar Kano, ayyukan alkhairi da ya bujiro da su jihar Kano, wanda ya canja fasali na jihar Kano, ya mai da jihar Kano sabuwa, kuma yake mata aiki ba dare ba rana, wanda al'ummar jihar Kano suke jin daɗi. Muna maka fata Allah ya maimaita maka wannan kujera taka a shekara ta 2027. Allah ya kai ka inda baka yi tsammani ba. Allah ya riko da hannunka, mai girma gwamnan jihar Kano. Muna maka fatan alkhairi, kuma muna maka addu'ar kai wa Kano abin da ba a taɓa samun wanda ya yi mata ba.
To madalla, barkamu da dawowa. Kada a shafa, muna tare ne a cikin labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za a iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyon daga Play Store akan wayoyin salula, sannan a iya kallon labaran namu daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Tutuni dai tawagar gwamnoni da kuma gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi, ciki har da nan Kano, suka isa can birnin Madina da ke ƙasar Saudiya domin gudanar da jana'izar marigayi dattijan ƙasa Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata a yau ɗin nan Talata. A sauran sassan duniya, wata kotu a ƙasar Ecuador ta yanke wa tsohon mataimakin shugaban ƙasa George Glass hukuncin ɗaurin shekara 13 bisa laifin cin hanci bayan kama shi a wani samame da aka kai ofishin jakadancin Mexico inda aka bashi mafaka a bara. Glass mai shekara 55 a duniya ya yi mataimakin shugaban ƙasa a ƙarƙashin tsohon shugaba mai ra'ayin 'yan gurguzu Rafael Correa daga shekarar 2013 zuwa shekarar 2017, sannan ya yi wa
Kamfanin mai na ƙasa NNPC Limited ya bayyana samun kuɗaɗen shiga a watan Mayu daga ganga miliyan 1.61 da aka samu a watan Afrilu.
To dan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United Johnny Evans ya sanar da yin ritaya daga buga ƙwallo. Evans ɗin, wanda ya buga wasanni 241 a ƙungiyar United, ya fito ne daga makarantar ƙwallon kafa ta ƙungiyar, inda ya lashe kofunan Premier League guda uku a gasar zakarun Turai da kuma Club World Cup, sai FA Cup da kuma wato wasu kofuna guda biyu da ya samu nasarar lashewa. Dan wasan dan Ireland ta Arewa ya bayyana ritayarsa ne a shafin yanar gizo na ƙungiyar ta Manchester United. Ya wakilci kasarsa su 107 a tsakanin shekarar 2006 da shekarar 2024, inda ya zira kwallaye guda shida, sannan ya ja ragamar tawagar kasarsa zuwa wasanni guda 15.
A rana irin ta yau, 1 ga watan Yuli a shekarar 1960 ne ƙasar Ghana ta zama jamhuriya, inda marigayi Kwame Nkrumah ya zama shugaban ƙasar na farko. Duk da cewa ƙasar ta sami 'yancin kai a ranar 6 ga watan Maris na shekarar 1957, sai dai sarauniyar Ingila Elizabeth ta ita ce ci gaba da zama shugabar ƙasar tare da wakilan gwamnoni a cikin ƙasar.
To mai sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar matatar mai ta Dangote ta sake rage farashin litar man fetur. Taron jam'iyyar PDP ya dawo da an yawo a matsayin sakataren ta na ƙasa. Ana cikin barazanar kula da lafiya yayin da likitoci masu neman ƙwarewa ke shirin tsunduma yajin aiki a ƙasa baki ɗaya. Daga ƙetare kuwa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Ecuador ya samu hukuncin ɗaurin shekaru 13 a sabuwar shari'ar zargin cin hanci.
To a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM da Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.